Lalle ni manzo nike gare ku amintacce. Kowane annabi sai ya magana amana. In mutum bai da amana, bai cincinta a bashi wata mas'uliya ba. Alamu ne na tashin alkiyama a ba mutumin da bai da amana riƙon wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza buyi'atil amanatu fantadhiru sa'a. Idan aka tozarta amana, ku jira sa'a, ku jira tashin kiyama. Suka ce, wa ma ida'atuha ya rasulullah? Ya ake tozarta amana ya rasulullah? Yace, idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'a. Idan aka jingina lamari ga wanda bai cincince shi ba, ku jira sa'a. Yanzu wannan lokacin haka ake yi, wa ka sani sana a ɗauke ka aiki, wa ka sani sana a baka mukami, wa cincinta bai cincinta ba shi ake buƙata ba. Sai annabi sassan ya ce wannan shi ake nufi da cin amana, ya kasance an ɗauki lamarin mutane an ba wanda bai cincinta ba. Yana magana amana, abin da mutane suke mai da hankali shine shugabanni, shugabanni haka ne. Shugabanni su ne na ɗai da suke shiga cikin amana, su ne na ɗai da aka ba amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku mai kiyo ne, kuma kowannen ku Allah zai tambayi abin da ya bashi kiyo. Kuma sai fara da shugaba mai kiyo ne, kuma Allah zai tambayi abin da ya bashi kiyo. Sannan annabi ya kira shugabanci cewa amana ne, ya ce satahrusuna alal imarati ba'di, za ku yi kwaɗan mulki bayana, a yi poster, a yi nema, a yi lobbying, a biwa ne, a biwa ne, kowa mukami yake so. Sai ce fa innaha amana, wannan mukamin amana ne. Fa innaha satakunu yawmal qiyamati hasaratun wa nadama, ko hasaratan wa nadama. Ranar alkiyama za ta kasance na bacin rai da nadama. Duk wanda ya riƙe wani abu na mukami a duniya, ranar lahira ya tashi zai yi da na sani, zai nadama cewa bai riƙa ba. Annabi ya ce face wanda ya riƙa shi da haƙƙi ne kuma ya biya haƙƙin da agare ciki. Don haka lamari na shugabanci shine lamari na farko da amana take shigowa. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, duk wanda Allah ya ba shugabancin al'umma ya rasu, radda ya rasu yana mai cin amana wannan al'ummar, to aljanna ta haramta gare shi. In dai ka rasu bayan ka samu shugabanci kuma ka yaudari mutane, ka ci amanarsu, to ka yi musu algushu, to aljanna ta haramta gare ka. Al'amarin amana ba ƙaramin al'amari ba ne, babban al'amari ne. To amma ba ga shugabanni ɗaya ke tsayuwa ba, al'amarin amana yana shiga ta kowane waje. Don shi Allah zai faɗi sai ya faɗe ta da jam'i, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati.
يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Duk inda Allah zai faɗi, zai faɗi amanat, saboda amanonin yawa gare su. Babbar amana ta tsakaninka da Ubangijinka, ta cewa yanzu azumi ake yi, amana ce azumi. Ka shiga ka ɓoye ka sha ruwa ba wanda ya sani. Maganar sallah, in mutane na ganin ka kana yi, in ba su ganin ka ba ka yi. Sannan mu zo ga wannan amana ta shugabanci, wadda ita sai wanda ya sa hannu ne ya karɓa, wanda ya sa hannu ne ya karɓa ta zan babbar amana da Allah zai tambaye ka mutanen da ƙasanka, ka yi musu adalci ko algushu ka yi musu. Akwai amana ta tsakaninka da iyalanka. Duk wanda aka ba mata aure an ba shi amana, ya ka kiyaye wannan amanar? Ka yi ƙoƙarin kiyaye amanar ya ƙunshi na farko ka kiyaye addininta, cewa lalle kafin a ɗaura aure a ce da abincinta da abin shanta da suturarta da koya mata addini gare ka yake. Ka kiyaye waɗannan abubuwan, ka ba da wannan haƙƙi. Wani zai yi ta kawai iyaka ce da mata ya tara, ya haihu da ita, ya je ya auro wata ya haihu, ‘ya'yan ya sake su. ‘Ya'ya ma amana ne wanda lahira Allah zai tambaye ka su. Ibn Qayyim ya ce a ranar lahira sai Allah ya fara tambayar uba akan ‘ya'yan shi, iyaye kun yi musu tarbiyya kafin a tambayi yaro a cewa kawa mahaifinka ladabi. Domin in baka wa yaro tarbiyya ka koya mai Allah ba, dama Allah ya ce ma ladabi, to ta yaya zai yi maka ladabi? Wanda tun da farko ba kai shi makaranta ba, tun da farko baka nuna mai sanin Allah ba. Babban algushu ne Allah ya baka ƴaƴa, ya kasance iyakarka da ƴaƴa ka auro wannan matan ta haihu, ka koma auro wannan matan ta haihu, dan abu kaɗan ya haɗa ka da wannan ka sake ta, wannan ya haɗa ka da wannan ka sake ta, ƴaƴanta kuma su je neman makansu abinci. Sun je makaranta ba su je makaranta ba, sun yi sallah ba su yi sallah ba, duk ba abin da ya dame ka. Wannan babbar cin amana ce wadda jama'a suna nan suna yi, amma an yi magana abin da suke dibi manya shugabanni.
Duk manyan shugabanni da suka kai ga mukamai, babu wanda aka haifa shugaban ƙasa, ba wanda aka haifa gwamna ko minista ko chairman, sai da suka yi zama cikin mutane su ma. Da mutane suna da amana, su ma sun koyi amana, to da ko da za su kai sun saba da amana, sai su riƙe amana. Wannan ke nuna maka wajabcin mu kula da amana, mu ba mutane amana. Amana ta kuɗi, yau wa kake iya amince ma da kuɗi? Mutum za ka bashi bashi, ka bashi rance Allah Allah, amma in ka lalabo shi baka koma gani nai. In ma aka zo biya sai ka rasa shi, ka rasa kuɗinka, sai ya dinga ganin ka takura shi. Mutum ya ranci kuɗi ‘yan kaɗan ga wani, ya ranci naira 2,000, ya ranci naira 3,000 ga wanda bai da hali, sai ka gan shi gobe ya sai datar 3,000 yana ta Facebook, kila ma yana mai habaici a WhatsApp status. Bancin kuɗin shi ya ara da ya kamata ya biya shi, bai biya shi ba, ya zo ya yi haka. Mutane a ba wani kuɗi ya kai wani waje sako ya taɓa ya ci, kaga wannan shi ma cin amana ne. A ba da kuɗi mu duka a ce ka aje na wane da wane da wane ne, ka ɗiba ciki kai wani amfani da shi, wannan ma cin amana ne. Akwai amana ta labari, hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum idan haddathaka hadithan thumma iltafata fa hiya amana. Idan mutum yana baka labari sai ya juya, yana cikin ba da labari ya juya, to amana ce. In ka yadda ka ba da labarin wani waje, ka ci amana. Mafi yawan ta ina asirai ke fitowa? Duk ta haka asirai ke fitowa. Kayi ka ba wani labari, labari kake bashi daga kai sai shi, wani ya zo kayi shu, baka son wannan ya jiya. Ya san an yi haka, amma ya daga ya jima zai ba wasu labari, ya ce ai mu yabba labari nan, daga mu sai shi aka yi haka. Akwai amana ta shawara. Annabi ya ce almustasharu mu'taman. Duk wanda aka nemi shawara ce, da mutum ya kawo matsala ta ya ce wani shawara nake son a baga, abin da nake ciki, abin da nake ciki. In ka tashi ka je ka faɗe ta wani waje, to ka ci amana. Akwai nau'uka da yawa da amana take shigowa. Malamin makaranta lokacin da yake makin script, yayi makin ya kada wani domin wani ya bata mai, alhali wannan ya ci jarabawar da aka ce, ya sa wani ya ci domin ɗan uwa ne ne ko ƙane ne ne ko wani ɗan aboki ne ne ko wani ɗan aboki ne ne ko wanda suke alaka da shi, duk wannan amana ne, kuma wannan duk wannan cin amana ne. Haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye amanoni da a gare mu. Suna nan, kowane mu akwai amana wadda Allah ya damƙa bisa gare shi, ko ta iyali ne, ko ta iyaye ne, ko ta ƴan uwa ne, ko ta makwabta ne, ko ta al'umma aka ɗauka aka bashi cewa an baka mukami kaza, ko ta asiri da wani ya bashi, ko ta shawara da wani ya neme shi, ko rance da wani ya bashi. Abin da sake tunana ta rance ɗin nan, saboda mutane sun yi lalacewa da baka tsammani game da rance. Mutum ya zo kana gane da wani da siffar addini, wani da siffar mutunci, wani da siffar kaza, ya ba da ka bashi rance, baka koma gani nai, bai koma kiran ka da waya, wani ma sai ya saka cikin blacklist, ya yi blocking ɗinka. Duk mutane ana yi musu haka. Kullum in suka zo neman fatawa, fatawarsu ta game da bashi ce, na ba wane bashi, na haɗa kasuwanci da wane, wani sai ya haɗa kasuwanci da wani, wani ya ce ya haɗa kasuwanci da wani, suka yi kasuwanci, za su sai da wani fili. Ya ce ma wannan mutumin ya amince mini, ina da abubuwa da yawa, don Allah mu biyu adda fili ne, in ka sai suwa ka bani kuɗi. Aka sai da fili ya bashi, ya ce ga abin da aka sai suwa, ya ce Allah ya sa musu albarka. Ya ce daga baya na haɗu da lauya, lauya ya ce min ba ta abin da kuka bani kaza kenan kaɗai kuka bani? Ya ce a to ai kaza aka sai suwa. Ya ce wallahi ba haka bane. Ya gaya mai ninkin ba ninkin kuɗi. Ashe hili ya ninka kuɗin da yawa. Wancan da ya ga cewa tun da ya tafi wajen lamura ne kuma ya gita mai Allah ya ya kai, sai ya faɗi wani abu ɗan kaɗan, ya ce kaga yadda aka sayar, ka riƙe wannan. To me za ka yi da wannan? Kuma ka mutu ka bar wannan dukiya, lahira a yi maka tambaya, amana a jefa ta cikin wuta, a ce ka je ka ɗauko, ka sunkuya ka ɗauko, ta koma kubcewa, ta koma, a koma cewa ka sunkuya ka ɗauko, ka koma tafiya ta zo. Don haka akwai babban haɗari ga mutanen da ke cin amana. Kuma rashin cin amana shi ke nuna cewa mutum ya san abin da yake, shi ke cewa mutum managarci ne. Babban nagarta ita ce amana. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na farko da za a fara ɗaukewa cikin al'umma shine amana. Abu na ƙarshe shine sallah. Don haka zaka samu mutane suna sallah, masallaci ya cika, amma amana sai ka rasa wanda zaka ba amana. Don haka mu ji tsoron Allah, mu koya ma kanmu haɗe kwaɗai. Naira 10 nan in ba taka bace kada ka ci ta. Naira 10 nan in ajiya aka ba ta, ka ɗauko ta ka ba da ita. Ka ɗauko ta ka ba da ita yadda aka ba ta, yadda aka baka ita. Shine an tu'addul amanati ila ahliha, ku mai da amana ga waɗanda suka baku ita. Idan rance aka baka, ka yi ƙoƙari lokacin da rancen ya cika, ka yi ƙoƙari ka bayar. Idan saƙo aka baka ka kai ma wani, ka yi ƙoƙari ka kai mai yadda aka baka. To in ka yi haka ko kai zaka samu natsuwa cikin ranka. Zaka in kai da kanka ce amma na haɗu, to ka yi gaskiya irin wannan lokacin. In dai za a baka amana kuɗi baka taɓa ba, to in zaka wa kanka kirari ka ce ka lalle lalle ni na haɗu.
To abin da ka faɗi gaskiya ne, in ma kai rantsuwa babu kafara. Saboda babban haɗuwa shine a haɗa ka da kuɗi kuma a iske kuɗin nan daidai da daidai. Don haka jama'a, muna buƙatar mu gyara kanmu. Ba mu buƙatar sai mun dinga suka wane ko dinga duka shugabanni. Eh, lalle akwai babbar cin amana da ake ta shugabanci, ta harkar gwamnati, ta harkar kuɗin mu duka su shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda an ka shugabanta suwa a dukiyar jama'a ya ci allura, zai zo da ita ranar alkiyama. Allura nawa allura take? Naira 10 ko naira 20 ko uku naira 100. Annabi sun ce duk wanda aka shugabanta suwa lamarin al'umma, don shi annabi yabba wani shugabanci ya ce ka je ka karɓi zakka, amma in ka ci allura ranar lahira za ka zo da ta ce annabi ban iyawa, ko aji abin ku, ya ce ka huta, ba da tilasta ka. Saboda me? Saboda akwai matsala sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba Ibn Lutubiya yadda musulunci ke yi ya danne hanyar da za a yi a kai ga kuɗin gwamnati shine idan mutum yana da mukami, aka baka mukami, to haramun ne ka karɓi kyauta daga waɗanda suke ƙasa, wanda yake shugaba babba. Dama an ce shugaba ana irin shugaban ƙasa, irin gwamna, irin waye. To ko kyauta baka ansa. Saboda me? Saboda in ka amshi kyautar mutane zai saka wa wannan rashin adalci, zai saka wa wannan rashin adalci. Kuma daga nan saboda amana ake yau ake asset declaration, a ce an baka mukami sai ka rubuta komi gare ka, domin in ka sauka mukamin kuma a koma dibawa abin da gare ka ya karu daidai da albashin ka yake ko ya karu da yawa. Duk wa'annan abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yin su domin a kula da amana. Hadisin Ibn Lutubiya yana cikin Sahih Bukhari. Annabi ya aika ya anso zakka ta mutane Banil Asad, da rajulun min Banil Asad. Annabi ya aika an sa zakka, da ya je an so zakka ya dawo sai ya ce hadha lakum wa hadha uhdiya li. Ga dukiyar da ka aikan annabi in karbo, ga ta gaba ɗaya na karbo, ga ta nan ban taɓa komi ciki ba. Wannan da kake gani kyauta aka bani. Kaga in yanzu iyaka amana kenan ko? Da za a ce shugaba zai tsaya ga duk sai abin da aka bashi kyautan ma zai tsayawa, amma duk abin da yake na gwamnati ne ya aje. Sai annabi ya hasala da aka faɗi wannan magana, ya hau minbari, fa hamidallaha wa asna alaihi. Annabi ya gode ma Allah, ya yi ma Allah yabo, sai ce ma balu aqwa ma balu amilin nab'athuhu fa yaqulu hadha lakum hadha uhdiya li. Muke damin mutum da muke aiki ya karɓi zakkan mutane ya dawo ya ce wannan naku ne, wannan ni aka ba kyauta. Halla jalasa fi baiti abihi aw ummihi fayanzura hal yuhda ilayhi shay'un am la. Yace mutum ya zauna gidan baba ne ko gidan mama ta ya gani za a kawo mai kyauta. In aka ce an baka kyauta don kana shugaba, kai ma ka san inda ba kai da shugaba ba za a baka kyauta ba. Sanda baka shugaba misa ba baka kyautan ba. Annabi ya ce ka tsaya saboda al'umma. Sai annabi ya ce na rantse da wanda rayuwa ta take ga hannun shi, duk wanda ya ci wani abu cikin wannan dukiyar, in akuya ce zai zo da ita ranar alkiyama a kai ne tana kukan awaki, in raƙumi ne zai zo da shi yana kukan raƙuma, in shanu ne shanuwa ce zai zo da ita a kai ne ranar alkiyama tana kukan shanu. Ya ɗaga hannu sai da farin hamuce ne ya fito, ya ce ya Allah na isar, ya jama'a ku zan shaiduna. Suka ce mun shaida ya Rasulallah. Cin dukiyar jama'a, ji annabi ya ce akuya mutum zai zo da ita tana kukan awaki, to ina ga wanda Allah yake ba shugabanci sai ma ɗanai marsandi, shi ma zai zo da ita ranar kiyama tana kukan Mercedes ko idan Peugeot ce za ta kukan Peugeot, idan Toyota ce tana kukan Toyota. Lamarin cin amana matsala gare shi. Abin da ke kawo cin amana shine kwaɗayi. Kuma kamar yadda ni faɗi, ana ta ganin shugabanni, shugabanni ita babbar amana take, saboda amanar jama'a ce, amanar dukiyar jama'a. Amma duk wanda ake ba amana ta naira 5,000 ya ci, duk wanda ya zan shugaba aka ba shi allocation na biliyan 5 zai ci wannan amana. Babu bambanci. Wanda yake cin amanar 5,000 a yau, to zai ci amanar biliyan 5 in ya samu. Bambanci kawai bai samu ba ne, amanar ta biliyan 5 bata shigo gare shi ba. Don mu ji tsoron Allah, mu zama muna da muraƙaba ta amana. Wannan na ɗaya daga cikin halayen da Turawa suka tsira da su, ya kasance yanzu suna da wannan amanar da mu ba mu da wannan amanar. Abinka ya faɗi, ya kasance wani ya ɗauka ya yi cigiya. Abinka ya shiga hannun wani ya ɗauki wannan abin ya mayar, bai san mai shi ba saboda bai buƙata ta yi. Da wannan jama'a suke samun ɗaukaka, da wannan jama'a suke samun izza, da wannan jama'a suke samun girma. Don haka jama'a, kowannenmu ya yi muraja'a kai ne, wacce amana take shigowa ƙasa ne? Amanar makin jarabawar yara ce, ko amanar kuɗin al'umma ne, ko amana ta raba abinci ne da ake basuwa na Ramadana? In kana cikin kwamitin raba abincin Ramadana za ka yi mamaki. Wani mutum ya ce a kwashe buhu 50 a kai na gida ne shi ɗai.
Dama sadda ana dafa abinci ne ke riƙe kaza 50 ya ce a kai mai gida. Yanzu kuma an ce a raba abinci, hatsi da shinkafa, wani ya ɗauki buhu 5, wani ya ɗauki buhu 10, wani har buhu 50 ya kai gida ne ya aje, daga shi sai iyali ne. Duk wanda ya haka ya yi cin amana. Kuma ranar lahira za a ta sai ya zo da waɗannan kayan da aka ce kayan talakawa ne. Akwai mutane har yanzu masu amana, ƙaranci suka yi. Don shi zaka ga wani ya shiga cikin wani an raba buhu 10,000 ƙasa ne, ƙwara guda bai ɗauka ba. Buhu 10,000 ƙasa ne, ƙwara guda bai ɗauka ba. Amma akwai wanda in dai ya shigo, to sai ya cika butsin mota ta yi, sai ya cika gida ne, kuma har yanzu suna nan, kuma ana ganin su, kuma suna ta yi. Mutum babu kunya, babu tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu saba riƙe amanar da aka ba mu. Magana ka cinci kuɗi inda jama'a suke ba cintuwa ba ce, na wani ne suka faɗi, ka ɗauka ka ba su a cigiya. Magana ka cinci wani abu da kasancewa wannan abin mai shi na can na nema, to ba cintuwa ba ce, na wani ne ya kubce, kuma wannan ɗin zai zo ya neme shi, ka kai mai abin shi da kai ma za ka ji daɗi in naka ya ɓace a kawo ma. Maganar wani ya baka bashi, bashi ya kasance ka tai da bashi da niyyar ma ba za ka biya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci bashin mutane da niyyar ya biya, to Allah zai biya mai. Wanda ya ci bashin mutane da niyyar ba zai biya ba, Allah zai halaka dukiyar. Mutane da yawa suna ɗaukar bashi ba su da niyyar biya, babu niyyar biya, kawai mutum ya ɗauka, in lokaci ya yi ya dinga faɗa, ya ganin cewa babu inda za a mai. Wani haƙuri yake, ya ce ko kotu ka je iyaka a ce nawa zan iya bai kullum, in faɗi in dinga biyan ka da naira 10 10 ko naira 100 100. Kana ganin ka samu nasara in ka yi haka? Akwai matsala sosai. Ko duniya an sa ka biya da naira 10 10, ka biya shi da naira 10 10, ka talafa mai kuɗi, to an je lahira akwai matsala, domin sai Allah ya maka hukuncin lalata mai dukiya da kai, hukuncin tallafa mai dukiya da kai. In ana magana amana, sai kowa ya ji kamar da shi ake, don kowane mu akwai wata amana take biyowa ta hannun shi. To ba wani abu ne a al'umma ba ille ni da kai ne. Ni na kiyaye wannan amana, kai ka kiyaye wannan amana. Sannan cin amana da yawa ba ta kai mutum ko ina. Mutane da yawa sun ci amana, suka kare a talakawa, suka kare a kaskastattu. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya yi bushi cikin raina, ya ce rai ba za ta mutu ba sai ta samu duk abin da Allah ya nufa ta samu na arziki. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema. Neran nan 10,000 da kacci na haramun, wa'anda kacci na bashin wani da ya baka, wa'anda aka baka sako ka kai ma wani ka danne, wa'anda ka ɗauka cikin aljihun wani, wanda ka ɗauka cikin dukiyar mu duka da aka ba, da baka ci wannan amana ba, da neran nan 10,000 za ta zo mata wani gefe. Allah ya riga ya kaddaro abubuwan da za ka samu. Don shi wata rana da kai niyyar cin amana sai abin bai shigo ba, domin Allah bai niyyar za ka samu wannan abin ba. Da ka ci amana da ka ci amana duk bai shigo ba. Abin da muke buƙata, mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma Allah zato, mu yadda da kanmu na cewa ba dai wannan abin ba ne duk yadda yake jana da kwaɗayi. Don shi fa aka wajabta azumi, duk yana cikin amana, domin mu koyi amana. Kowannen mu zai iya zuwa ya kare azumi ne ya hito ba wanda ya sani. To kada ya kasance abubuwan da muka yi na duniya suna, abubuwan da muka yi na ibada suna tsayawa a duniya kadai. Mi Sayyidina Abu Umar ya ce, dalili ne mu zaɓi Sayyidina Abubakar shine Allah ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince mai ya shiga gaba gare mu ya ba mu sallah. Wanda Annabi ya amince mu al'amarin lahira mu, mu amince mai al'amarin duniya. Wato me suke yi? Suna koyon lahira daga duniya, suna koyon duniya daga lahira. Tunda Allah shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi shugabanta suwa ba da sallah, shi ya kamata mu shugabanta suwa a lamarin mu na duniya. To haka ya kamata mu kasance. Kada wannan azumin da muka yi ya kasance zama da yunwa kawai, zama da kishirwa kawai. Amana ce Allah ya ba mu. Duk zafin ranar nan da ake, in ka yi ƙoƙari ka riƙe wannan amana, to in 5,000 ɗin wani ta shigo hannunka, in 50,000 ɗin wani ta shigo hannunka, in 500,000 ɗin wani ta shigo hannunka, in miliyan 5 ɗin wani ta shigo hannunka, ka yi ƙoƙari ka bayar. Allah ya ga kana da riƙon amana, Allah zai baka ninkin ba ninkin ɗinsu. Allah in an bashi rance ninninkawa yake ya mayar. Kuma cikin rancen da ake ba Allah akwai riƙe amana, akwai riƙe amana. Ka zan mai nagarta, sai Allah ya buɗa maka wata hanya da zaka amfani al'umma, al'umma su kasance sun amfani ta hanyar ka. Allah ya ba mu ikon riƙe amanonin da a ƙasan mu. Allah ya ba mu zuciya ta iya riƙe amana in an ba mu. Allah ya cire muna kwaɗayi. Allah ya ba mu ƙana'a da wadatar zuci. Duk wanda aka azzata.